Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan darasi ne da zai mana bayani akan lamarin tafiya, ko in ce balaguro, ko barin wani guri zuwa wani guri. Yana da matuƙar mahimmanci saboda zan yi bayani daga ɗaya aƙalla zuwa bakwai. Saboda haka yana da matuƙar mahimmanci mutum ya kula, sannan ya gane dukkanin bayanan da zan yi a ciki ɗaya bayan ɗaya, insha Allah. Bi ma'ana, ita kan kanta tafiya za ta samu ko ba za ta samu ba, inda za a je menene bambancin shi da inda za a bari. To, da sauran bayanai dai duka za su zo insha Allah. Mu je mu fara darasin. Misali, kai ne ka zana ramlinka kamar haka, min babil misali kenan. Ka gama tacewa, ka ga zahiri take gaya maka. To, ga bayani na farko da zaka duba. Abu na farko, ko in ce hukunci na farko da zaka duba, shine zaka duba hawa'in hawa'i. Ma'ana, zaka ɗauki gidaddaji na hawa'i kamar yadda na koya fitar da hawa'in hawa'i. Shine zaka ɗauki hawa'i na gidan biyu, ka duba me ya sauka, sannan na gidan shida, sannan na gidan 10, sannan kuma na gidan 14. To, abin da zaka duba a cikin wannan, shin hawa'in hawa'i sun buɗe? Kaga yanzu nan bil'aks, hawa'in hawa'i nan bai buɗe ba, nan ma bai buɗe ba, gidan 10 bai buɗe ba, sannan gidan 14 bai buɗe ba. To, bayani na farko akan mai son tafiya, in ka ga hawa'in hawa'i duka sun rufe, ba su buɗe ba, to yana nuna ma tafiyan nan ba za ta samu ba, ba za ta samu ba. In ka ga hawa'in hawa'i, hukunci na farko kenan, hawa'in hawa'i gidajen ba su buɗe ba, hawa'in biyu, shida, 10, 14 duk sun rufe kamar yadda suka rufe a nan misali, to tafiyan nan ba za ta samu ba. Amma in kai sa'a kamar uku duk sun buɗe, kuma ya kasance ba wani inkis ba ne, sun baka wani shakali kyakkyawa, to sai ka ƙara duba hukunci na gaba kamar yadda zan yi ma bayani a nan gaba. Abu na biyu da zaka duba shine ɗali'i, ma'ana gidan farko ko me ya sauka. Sai ka duba dangane da lamarin tafiyarka. In ya kasance gidan farko sa'idi ne, to yana nuna ma tafiyar ma sa'ida ce. Ma'ana, ko da ya tabbata za ta samu ko ba za ta samu ba, kamar yadda zan yi sauran bayanai a gaba. To, al'awwal huwa dalilun nafs. Gidan farko shine yake ɗauke da ƙudurin da kake tafa da shi da kuma abin da zaka tafi buƙata. In gidan farko ya kasance sa'idi ne, to tafiyar in za ta samu za ta kasance sa'ida ce. Amma da akasi, in ya kasance nahisi ne, kamar yadda nan kaga nahisi ya safka a gidan farko, duk da dai ba bugawa muka yi ba. To, abin da zaka duba ɗali'i shine ma ya kamata in fara mana bayani. In ɗali'in ka ya kasance sa'idi ne, to akwai alamun tafiyar nan sa'ida ce, kafin mu je bayanai na gaba kenan. In kuma ya kasance nahisi ne fara sauka daga buga ka na farko, to akwai wahala tafiyan nan ko da ta yiwu ta kasance sa'ida, ma'ana a cimma guri ko kuma a samu abin da ake da buƙata cikin tafiyar. Sai mu je bayani na gaba. Bayani na gaba shine zaka duba in ɗali'in ya kasance sa'idi kamar yadda na yi bayani, sai ka duba shahidin shi. Shahidin shi shi menene? Kowane shakali shahidin shi shine na ukun shi. Kaga yanzu nan misali, bayaba ita ce shahidin ɗali'in mu anan. To kaga nan nahisi ne, nan kuma sa'idi ne. Zan zo bayani akai. In ɗali'in ka ya kasance sa'idi, shahidin shi ma ya kasance sa'idi, to tafiyar tana nuna insha Allahu za ta kyau, za ta yi kyau sosai da sosai. Ɗali'i ya kasance nahisi, to yanzu sai aka samu akasi, ɗali'in sa'idi ne amma kuma shahidin shi nahisi ne. To kaga da farko na ce ma in ɗali'i sa'idi ne, za tafiya za ta iya ta samu, kuma shine dalilun nafs, shine gurin rai ko kuma gurin buƙatar da za a tafi nema. To amma bil aks, sai shahidin shi gidan ukun shi, gidan uku shine shahidin kowane ɗali'i, kuma kowane shakali ukun shi shine shahidin shi. Yanzu nan baba bayani akan wane ne gidan farko, a'a, lokacin da koma me ya sauka a gidan farko kawai shine ɗali'i. To ɗali'inka in ya kasance sa'idi ne amma kuma shahidin shi abin da ya sauka a nan gidan uku ya kasance nahisi ne, to abin da zai faru shine ko da an yi tafiyan, a farko na ce ma in sa'idi ne ɗali'i za a iya samun tafiya. To zai kasance ko da an samu tafiyan, wani abu ya faru, imma khasara, imma wani zubar da kuɗi, ko kuma dai rashin cimma guri 100%, in shahidin ɗali'i ya kasance nahisi, ko da cewa shi ɗali'in sa'idi ne. In ya kasance kuma nahisi ne a ɗali'i, Kaga a farko na ce ma zai wahala tafiyan ya samu. To ko da sauran jawabai da zan kawo nan gaba sun nuna ma cewa tafiyan za ta samu, in ya kasance bali'i nahisi ne, sannan kuma shahidin shi sa'idi ne, kamar yadda ya faru a nan kenan. To ko da ya kasance tafiyan ya samu, to zai kasance ɓata lokaci ne, kamar yadda malam ya ce zai ɓata lokacin shi ne a banza. In ma wani abu ya je yi, zai kasance zai kwashe tsawon lokuta yana jira a can, zai yi ta jira ne har tsawon lokaci kafin buƙata ta biyu kenan, ko kuma kafin neman aikin da ya je ya samu, ko kuma kafin buƙatar da ta kai shi ya kasance ya cimma gurin shi, zai zama na ɓata lokaci in bali'i nahisi ne, sannan shahidin shi ukun shi kenan ya zama sa'idi. Bayani kuma na baya, in bali'i ya zama sa'idi sannan shahidin shi ya zama nahisi, to zai zama akwai hasara cikin tafiyan. To wannan shine bayani na biyu kenan. Sai mu je bayani na uku. Bayani na gaba shine zaka dubi gidan uku daga ɗali'inka ɗaya, biyu zuwa uku. To wannan shi ake cewa baitul harakat, gida na harakat. Uku ko ina take tana bayani ne akan harakat, kuma alqariba, motsinka na kusa kenan, tafiyar da za ka yi ta kusa, ko kuma wani abu da zai faru na ɗan ka motsa ka je can ka zo nan na kusa, shine baitul harakat, gidan uku. Yace fa in kana fihi shaklun munqalabun safar, in ya kasance yana da shakali munqalabi, wanda misali kamar anan babu munqalabi yawa, misali kamar ishkaf ko kausaji, duka dai wanda ɗaya ya buɗe sama ɗaya ya buɗe ƙasa, shi ake cewa munqalabi. To akwai alamun tafiya, ko kuma yana nuna tafiya ma kai tsaye, ma'ana samun balaguran, ma'ana zai yiwu. Ya ce amma in ya kasance thabiti kamar ijtima'i, kamar yadda ya sauka a nan ha'ilau bayaba ta sauka kenan, kaga sabiti ne, biyu sun rufe sama, biyu sun rufe ƙasa, sabiti ne. Ya ce to fala safara, ko kuma fala safara, babu tafiya, tafiya ba za ta samu ba, illa idza wafaqa al-awwal wa tasi, sai dai in gidan ɗaya da gidan tara sun wafaka, ma'ana sun gaskata wannan bayani na sabitin shakali da ya zo gidan uku kenan. Ina fata an fahimta. Gidan uku in ya kasance munƙalabi ne, za a iya samun tafiyan, amma in ya kasance thabiti ne, thabiti kuma shine wanda sama da ƙasa duk suka rufe, to tafiyan nan ba za ta samu ba sai dai da gidan ɗaya shine awwal, sannan da gidan tara in sun yi mawafaka, ma'ana in sun nuna dacen wannan tafiyar za ta iya samuwa. Kaga yanzu a nan, duk da cewa nasara dakhila ne, to tafiyan za ta iya yiwuwa. Misali in kaga nasara dakhila amma kharija ta nuna tafiya kai tsaye kenan, kaga nan da akasi bai goyi bayan wannan hukuncin ba. In a bayanin tafiya ne, kaga zai yi wuya ta yiwu, saboda bali'in ka nahisi ne, sannan ko ta yiwu shahidin shi kuma sa'idi ne, akwai bata lokaci ko da ta samu. Yanzu sai ka zo neman hukunci na gaba, ya kasance in munƙalabi ne za ta iya ta yiwu, sai ya kasance thabiti ne shakalin gidan uku. Bayan ya kasance thabiti ne, sai ka zo neman ƙarin bayani da ƙarin neman mawafaka gidan ɗaya da gidan tara. Sai gidan ɗayan nan nahisi ne, sannan gidan tara kuma dakili ne ba khariji ba. In khariji ne, yana nuna alamun fita, amma wace iri kharijin zai iya kasance irin wannan ne ko kuma nasarar kharija. Kaga yanzu inda nasarar kharija ne, kai tsaye zamu nuna eh, lalle ya gaskata wannan hukuncin. To zaka nemi mawafaka a ɗali'inka da kuma gidan tararka na duk irin bugon da kai, abinda suka datar da kai ko kuma suka nusar da kai ko suka nuna maka na gaskata wannan gidan uku baitul harakat din, to da shi za ka yi hukunci. Sannan sai malam ya ce mana abu mai matuƙar mahimmanci mutum ya duba